Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wace ce daga ina?
Rahaina Aliyu ce daga Yobe.
Wace ce?
Rahaina Aliyu daga Yobe.
Sahaina.
Eh, Aliyu daga Yobe.
Ok, to Sahaina, kina ji yau ana magana akan social media, kina yin TikTok?
A'a, ba na yi wala.
Me kike yi to?
Ina yin WhatsApp sai kuma ina yin Facebook.
To me kike yi a WhatsApp ɗin tsakaninki da Allah?
Tsakanina da Allah malami sai na ce kuma ina amfani da wannan.
Kina yaɗa kalolin ɗinki, amma ba kya ɗaukan hotonki da yake ki ɗinki ki sa don jama'a su gani?
A'a, ba na yi.
To yau ba ki yi amfani da shi inda ya dace. Tunda ke tela ce, kina yin business, kina nuna mutane ɗinki in suna so su kawo ɗinki a siya musu, ko ba haka kike yi ba?
Eh, haka ne malam.
Eh, amma dai a iya ɗinkin aka tsaya ko?
Eh, sai dai zumunci haka ana gaisa da 'yan uwa da abokan arziki.
To abokan arziki ne za a yi taka tsantsan da su. Kin san wani namiji ne sai ya ce shi abokin arzikinki ne, ko ba mijin iya ba na baba.
Haka ne kan.
Eh, to duk waɗannan sai a kiyaye, saboda wani mijin yana da kishi, da ya ga kuna gaisawa da wani sai ya ɗauka ko abokinki ne, kuma a yi ta rigima.
A'a malam, ni ban da aure ba.
A to ai baki da aure, Allah ka miki miji na ƙwarai to.
Amin ya Allah.
Eh, to mun gode. So suka ce Suhaina?
Rahaina Aliyu.
Ruhaina, ru ce a farko?
A'a, Rahaina.
Ko kera ce a farko?
Eh.
Ok, Rahaina. To shikenan, to mun gode Rahaina. To Rahaina ita tela ce kuma daga Yobe State take, kuma sana'a ta ɗinki ta ce tana amfani da social media wajen yaɗa sababbin ɗinkuna da abubuwa da take, kuma tana ɗan yin zumunta, amma ta ce tana iya ƙoƙari kaucewa shiga cikin ɓangarorin da zai shafi mutuncinta ko tarbiyyarta. To muna ƙara miki ki dage akan haka, saboda ƙawayen wataran ba kai bane, daga ƙawayen ne da abokan arzikin za a shiga wani abu daban. Allah ya.